Bar mutane su zaɓa mutanen da suke ganin za su kawo musu wakilci mai kyau. To wannan shi zai sa a samu shugabanci mai kyau, kuma jama'a su samu biyan buƙata ga abin da suka zaɓa. Sunana Honorable Ibrahim Garba Wakaso, ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gudu da Tangaza a jihar Sokoto.
To Honorable Ibrahim, kamar me ya ja ra'ayinka ka shiga harkar siyasa?
Eh to, gaskiya abubuwan suna da yawa, amma dai wanda ya fi muhimmanci shine halin da na ga mutanenmu suke ciki a Tangaza da Gudu da kuma ma jihar Sokoto gabaki ɗaya. Abubuwa da suka shafi rashin tsaro da kuma ƙanƙancin ilimi. Mutanenmu da yawa, especially a nan Tangaza da Gudu, gaskiya yara ba su zuwa makaranta. To mu da Allah ya taimake mu muka dan samu privilege muka je makaranta, mun ga amfanin karatun da muka yi. Shi yasa muke so mu koma baya, mu koma gida, mu enlightening mutane, mu taimaka musu su samu ilimi mai inganci, kuma mu nema mutane aiki, especially matasanmu su mai da hankalinsu a neman ƙananan sana'o'i da manyan sana'o'i da yadda za su tsaya da kansu har ma su taimaki wasu.
To a matsayinka na matashi da ya shiga harkar siyasa a wannan shekarar, waɗanne ƙalubale ne ka fuskanta?
Eh to, gaskiya akwai ƙalubale da yawa, especially na wuraren mutanenmu da a can karkara. Saboda yanzu siyasa an gurɓata ta, an lalata mutane, ba competence suke so ba. Illa dai an riga an saba wa mutanenmu wanda zai zo ya ɗan yi sha, ya ɗan ba su kuɗi, abin nan. Kowane party ka fito siyasa, especially can wuraren mu, saboda an yi weaponizing poverty, an maida shi makami da ake amfani da shi ana ruɗan mutane su zo su yi siyasa. So gaskiya na fuskanci ƙalubale, saboda ni na shiga siyasa ne da niyya mai kyau, da niyya kuma ta taimakon al'umma da taimakon mutane. Ko lokacin da na fito a 2023, Allah bai kaddara na samu ticket ba, amma dai na yi abubuwa masu kyau a constituency ɗina kuma mutane sun shaida. Shi yasa yanzu da na dawo suka yi maraba da ni. Amma dai babban ƙalubale shine in ka zo da gaskiya, kana son kai gaskiya ko kana son kai abu tsakani da Allah, so sai ka ga mutane ma waɗanda su sun daɗe cikin sana'a sun maida shi kamar business, za su yi ta ƙoƙarin su daƙushe ka su ga cewa baka kai ba.
To duk da waɗannan ƙalubale da ka bayyana min, me ke baka ƙwarin gwiwa na ci gaba da abin da ka sa gaba?
Eh to, gaskiya abubuwan da ke bani ƙwarin gwiwa za a ce abu biyu ne zuwa uku. Na daidai, irin support ɗin da muke samu ga mutane akan wannan sabuwar tahiyar. Sannan abu na biyu shine irin halin da mutane suke ciki. Gaskiya ni tsakani da Allah ba wai ina son in shiga harkar siyasa ba ne ko don neman kuɗi ko don neman wani abu, illa dai kamar yadda na gaya miki, halin da jama'a suke ciki shine yake bani ƙarfin gwiwa. Saboda ni local breed ne, na ɗan fara rayuwa a ƙauye kafin na so na san meye ne mutanen mu suke ciki. Kuma in ka zo ka ɗan zo birni, ka ɗan yi shekaru ka koma, sai ka ga mutane da yawa wasu yanda ka bar su haka nan suke, babu ci gaba. Saboda mai irin jagororinmu da sun ɗan zo, wasu ma za ki ga mutum secondary school ɗaya gama. A ce duk constituency ɗin na namu babu mutanen kirki, ko in ce babu mutanen ƙwarai da za a turo su yi representing ɗin waɗanda da polite.
To zan ɗan mai da kai baya, ka yi maganar cewa ka shiga siyasa ne ba don ka samu kuɗi ba. To kuma mun san cewa harkar siyasa tana buƙatar kuɗi da yawa, kamar yanzu in ka tashi campaign kana buƙatar kuɗi da yawa. Ta wace hanya kake tunanin za ka iya funding campaign ɗinka?
Gaskiya na fara business ina tun 2016, kuma alhamdulillah zuwa yanzu shekara 10 Allah ya taimake ni. Allah ya bunƙasa businesses ɗin da nake yi. Ina sayar da motoci da a Kaduna, har na dawo Abuja na shiga harkokin real estate. Ina da sites da nake working on, kuma alhamdulillah in dai funding ne na campaign ɗina personally zan iya.
Ba matsala a wannan harkar.
Matsala a wannan harkar.
Amma da za a tambaye ka abu ɗaya da kake son ka canza, misali ko a mazaɓarka ko a jiharka ko a Najeriya gabaki ɗaya, menene wannan abu?
Gaskiya abin da nake so in canza shine ya zamina yau a ce za a iya samun Najeriya da za a zo a yi zaɓe ba tare da an yi rigging ba.
Menene fatanka a lokacin zaɓe?
To, fata na shine a yi free and fair election, a bar jama'a su zaɓi mutanen da suke ganin suna son su wakilce su.